A wannan makon shirin lafiyarmu zai duba matakin hana zubar da ciki da Kotun Kolin Amurka ta yi. Ko me wannan mataki ke nufi ga nahiyar Afirka? Muna tafe da ƙarin bayani daga bakin ƙwararriya a game da ƙalubalen zubar da ciki a Afirka. Haka kuma ƙasar Ghana ta ba da rahoton ɓullar cutar Marburg mai kamanceceniya da cutar Ebola. Waɗannan na daga cikin rahotannin da muke tafe da su a shirin lafiyarmu na wannan makon. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim. Muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. Hukuncin da Kotun Kolin Amurka ta yanke na soke takaddama tare da kawo ƙarshen 'yancin zubar da ciki da tsarin mulkin ƙasar ya baiwa mata ya haifar da damuwa game da lafiyar wasu mata da kuma 'yancin aihuwa. Ƙungiyoyin da ke adawa da zubar da ciki sun yi maraba da wannan hukuncin na Kotun Kolin. Wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da masu fafutuka sun nuna damuwa a game da tasirin hukuncin da Kotun Kolin Amurka ta yanke, musamman ta yadda zai shafi ƙasashe masu tasowa har da nahiyar Afirka. Kuma sun ce hakan zai shafi ƙasashe da tuni ke fama da matsalolin kiwon lafiya, musamman yadda ake ba da kulawa ga mata a yankunan karkara. A kowace shekara mata 47,000 ne ke mutuwa a duniya sakamakon rashin bin hanyoyin da suka dace wajen zubar da ciki, a cewar ƙungiyoyin likitoci masu kula da mata, wato gynecology da obstetrics ta duniya. Kuma ƙwararru sun ƙiyasta cewa kimanin mutane miliyan 5 na kwantawa asibiti don magance mummunan matsaloli kamar zubar da jini bayan ɗaukar matakin zubar da ciki ko kuma kamuwa da cuta. Bari mu fara kawo muku rahotannin daga ƙasar Kenya, inda ƙungiyoyin da ke fafutuka da yaƙi da batun zubar da ciki suke ganin cewa hukuncin hana zubar da ciki da Kotun Kolin Amurka ta yi wata gagarumar nasara ce. A yayin da masu goyon bayan batun zubar da ciki ke fargaban hakan na iya ƙara takaita lafiyar jikin mata, ciki har da 'ya'ya mata masu tasowa. Wakiliyarmu Juma Maganja ta aiko da rahoto daga birnin Nairobi ƙasar Kenya.
Ƙungiyoyi masu yaƙi da zub da ciki da galibi Kiristocin Kenya ne sun yi murna hukuncin da Kotun Kolin Amurka ta yanke na soke haƙƙin zubar da ciki a watan Yuni, lamarin da suka kira da hukuncin Allah.
Abortion is murder.
Zubar da ciki kisa ne, kuma masu zubar da ciki masu kisa ne. Don haka lokacin da na ga Kotun Kolin tana zaɓar rayuwa, sai na ce wannan hanya ce da ta dace. Kenya ta amince da 'yancin zubar da ciki amma saboda dalilan kiwon lafiya, lamarin da ya sa mata da yawa ke bin hanya mai haɗari da kuma bai dace ba wurin zubar da ciki. Bayan ta ga ƙawarta tana zubar da jini har ta mutu a irin wannan cibiyar zubar da ciki a Nairobi, Diana, 'yar shekaru 20 da ba sunanta na ainihi kenan ba, ta nemi taimakon ƙwararru lokacin da take so ta zubar da ciki. Na je wani asibiti mai kyau, likita ya min aiki ya zubar da ciki. Yanzu ina da lafiya kamar yadda kuke gani. Ina da cikakken lafiya, ina cikin ƙoshin lafiya kuma ba ni da wata matsala. Amma kamar yadda yawancin masu rajin kare haƙƙin zubar da ciki a Afirka, Diana ta nuna damuwa cewa soke haƙƙin zubar da ciki da babbar kotun Amurka ta yi ka iya ba da ƙwarin gwiwar yin dokokin haramta zubar da ciki a Kenya, kuma hakan zai haifar da ƙarin mace-mace. Hukumar kiwon lafiya ta duniya ta WHO ta ce kashi 75 cikin 100 na zubar da ciki a Afirka suna tattare da haɗari. Ma'aikatar kiwon lafiyar Kenya ta kiyasta mata da 'yan mata 2,600 suke mutuwa a duk shekara sakamakon matsaloli masu nasaba da zubar da ciki mai haɗari, adadin da ke zama kashi 35 cikin 100 na baki ɗayan mace-mace wurin haihuwa.
There is a high rate of maternal death.
Akwai mace-mace masu tarin yawa na haifuwa da suka faru daga zubar da ciki mai haɗari saboda waɗannan mata an hana musu 'yancin samun zubar da ciki mai inganci. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da tallafi ga ƙasashe masu tasowa akan lafiyar haihuwa a matsayin wani ɓangare na dokan nan ta ƙin zubar da ciki. 'Yan rajin zubar da ciki sun ce wannan alama ce ta farko cewa akwai buƙatar ɗaukar matakai masu yawa na ƙare haƙƙin batun a gida.
While the US has been very generous
Yayin da Amurka ta kasance mai kyautatawa sosai wajen tallafawa tsarin kiwon lafiyarmu, Dole ne mu kanmu mu ƙara ƙaimi kuma mu samar da dokoki da suka dace da ayyuka masu kyau da za su taimaka wa lafiyar haihuwa gami da batun zubar da ciki. A hankali ƙasar Kenya ta 'yantar da dokokin zub da ciki a shekarar 2019 don ba da dama ga dakatar da cin zarafin mata. Wani alkalin kotu ya yanke hukunci a cikin watan Maris ɗin wannan shekara cewa kula da zubar da ciki haƙƙi ne da tsarin mulki ya tanadar. Har ma ya yi misali da hukuncin nan da alkalin kotun kolin Amurka Roe Wade ya yanke wanda aka soke a watan Yuni. Ana kalubalantar wannan hukuncin, kuma masu fafutukar kare haƙƙin zubar da ciki a Kenya sun damu da cewa canjin dokar Amurka na iya shafar hukunci na ƙarshe.
Dr. Fatima Anga Yunusa ƙwararriyar likita ce kan harkokin lafiyar mata a cibiyar kula da lafiya da ke Abuja. Ta zanta da Alhassan Bala kan dalilan da ya sa mutane ke zubar da ciki da wasu ƙalubale da kuma abin da za a iya yi.
To, da farko dai za a iya cewa zubar da ciki yakan zo kwatsam ko kuma a ce za a iya jawo zubar da ciki. To, in ya zo kwatsam, to kaga cewa wannan dai ba za a iya ce laifin mutum ba ne. Amma kuma in aka jawo shi, akwai dalilai da dama da za a iya cewa ga su nan su ne abin da yake sa mace ta zubar da ciki. Kaga na ɗaya, rashin kuɗi. Wasu matan in suka ɗauki ciki suna ganin cewa babu kuɗi da za su iya kula da ɗan, sai su je su nemi yadda za su yi su zubar da ciki. Na biyu kuma zai iya yiwuwa daga abokin zamanta, zai iya yiwuwa shi ne zai iya ce mata shi baya son cikin, ta je ta zubar da shi. Wasu kuma yana iya yiwuwa cewa sun ɗau cikin ne ta hanyar fyaɗe, sabida haka ba su son cikin, za su je su zubar da shi. Sai kuma yana iya yiwuwa wasu kuma suna so ne su mayar da hankalinsu akan yaransu da suke gida. Zai iya yiwuwa mace tana da yara da dama da take so ta kula da su, kuma sai ta samu ciki da a lokacin da bata so ta samu cikin nan ba.
Menene haɗarin zubar da ciki?
Mata da dama da za su je zubar da ciki suna zuwa ne su sami masu healthcare professionals zan ce, wanda ba su kware sosai ba a ta fannin zubar da ciki. To, in suka je suka same su suka zubar da cikin nan, sai ka ga cewa sun zo da haɗarurruka da dama. Kaga na ɗaya, ana iya samun jini, za ta iya zubar da jini da yawa da zai iya kaiwa ma har ga lokacin da za ta zo ta samu ƙarancin jini, har ma ya kai ga a ce za a so a ƙara mata jini. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana iya janyo lalacewar mahaifa. Kaga nan gaba in ta je ta zubar da ciki, nan gaba ba za ta iya haihuwa da kyau ba, da mahaifanta zai iya lalacewa kuma ba za a samu ta haihu nan gaba ba. Sai kuma uwa uba mutuwa. Macen ma za ta iya ta mutu ta wannan fannin zubar da ciki.
Waɗanne sharuɗa ake da su a Najeriya dangane da abin da ya shafi da zubar da ciki?
To, da farko dai a Najeriya gaba ɗaya dokar Najeriya ta hana zubar da ciki. Ba a so ma gaba ɗaya a ce za a zubar da ciki in ba wai cikin nan zai janyo haɗari ba ne ma mata. Sabida ka san akwai wani lokaci akwai wani cikin da in dai har aka ga cewa za a iya samun matsala, sai a ba matar shawara akan cewa cire cikin shine zai fi mata alheri. So za ka ga cewa a criminal code na Najeriya ya hana gaba ɗaya, babu medical doctor ko kuma wani healthcare professional da ya kamata ya zubar da ma mata da ciki. Kuma in dai har aka kama ka ka zubar da aka ta je zubar da ciki, ko kuma kai a matsayinka na medical professional aka kama ka, kamata ya yi a ɗaure ka a gidan yari har sai ka yi shekaru kusan 10, 14.
Yawanci waɗanne irin shawarwari kuke ba wa mata waɗanda suka zo dangane da batun zubar da ciki saboda abubuwan da kika bayyana a baya, ko dai dan an yi fyaɗe ko kuma wasu dalilai na rashin lafiya?
Na ɗaya dai muna yi ma mace magana akan cewa ta yi ƙoƙari ta yi, in dai har ba ta son ta haifi 'ya'ya ne, akwai abin da ake ce da shi family planning, ƙayyade iyali kenan. To, ta yi ƙoƙari ta zo wurinmu sai a yi mata bayani akan hanyoyi da dama da za ta iya amfani da shi don ta ƙayyade iyali. Da lokacin da ba ta son cikin ba za ta ɗauki ciki ba. To, kamar ta fannin fyaɗe dai, to wannan dai ba a cika, ko mu a medical wannan ba ma cika sanin lokacin da zai faru. Amma kuma za a iya ba ta shawara akan cewa ana yi in dai har ta samu, in dai irin wannan abin ya faru, immediately za ta zo ta taho asibiti. In ta zo asibiti sai a yi amfani da hanyoyi da dama, za a yi mata gwaji, in kuma Yaron daman dai yaro dai da aka samu ta hanyar fyaɗe, usually mata ba sa so. So za a iya duba irin wannan fannin sai a ce to ko za a iya cire cikin or something. Kuma kamar irin wanda suka zo da kamar cuta haka, suka samu cuta ta fannin zubar da cikin, za a iya ba su magunguna da zai taimaka musu.
Mun nemi ra'ayoyinku a game da batun zubar da ciki. Shin kuna goyon baya ko a'a? Ga ra'ayoyin wasunku daga Jos, Najeriya.
In mutum ya kai wanda zai aure, ya aure, amma zubar da ciki ba bai dace ba.
Ni dai ba zan ba da shawarar mata suna zubar da ciki ba, ko da a wani yanayi suka tsinci kansu.
Rai ne Allah ya halicce shi kuma zai fito duniya, sai zamana uwarsa da za ta haife shi ya zo ya ji iskar da ita ma take sha, sai zamana cewa ta zubar. Wannan ba shi da kyau, gwamma ba a ɗauka ba dan a zo a zubar.
Akasarin mata suna rasa rayukansu a lokacin da ake zubar da ciki, so I don't think it's something that is good.
Bai kamata ma a dinga yi ba. In mutum ya san bai da aure, kawai ya haƙuri har lokacin da zai samu ya aure, ya samu ya dinga haifan yara ta hanyar da ya dace.
Muna mistake na zub da ciki, kashe rayuka ne. Kuma Ubangiji baya son ko da wasa a kashe a mar wasa da ransa, da ran da ya halitta.
Idan ya zama dole a zubar da shi, gaskiya within kamar abin da bai wuce kurin 40 days da samuwa ba shine ya kamata kawai. To wannan babu laifi, amma in ya ɗan wuce, to za a iya haƙuri dai kawai a daure, ba san abin da za a samu ba.
Za ka duba shi ne ta ɓangarori da yawa, ta ɓangaren kiwon lafiya ɗaya kenan, ta ɓangaren cewa kuma idan aka ce a'a an hana, to za a rinƙa yin shi ta bayan fage. Ta bayan fagen nan kuma shi yasa ake samun matsala. Akan samu quacks, tun da bayan fage ne za a bi bayan fage a je a samu wanda ma bai iya ba, ƙarshe ya zo ya ɓaɓɓata mahaifar mata saboda bai iya aikin ba. Amma in aka ce a'a an saka doka ta ba da izinin a yi, amma akwai matakan da za a bi.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta tabbatar da ɓullar cutar Marburg a ƙasar Ghana. Nazarin da aka yi kan samfurin da aka ɗauka daga marasa lafiya biyu da ba su da halaƙa da juna a cibiyar Pasteur da ke birnin Dakar na ƙasar Senegal, a inda aka gano suna ɗauke da cutar. Mutum na farko shine wani mai shekaru 26 a duniya wanda ya ziyarci asibiti a ranar 26 ga watan Yuni kuma ya rasu bayan kwana guda. Yayin da mutum na biyu kuma wani mutum ne mai shekaru 51 a duniya wanda ya ziyarci asibiti a ranar 28 ga watan Yuni kuma ya mutu ne a ranar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ana shirin tunkarar yiwuwar ɓullar cutar cikin gaggawa yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. Jami'an kiwon lafiya sun gano kuma suna sa ido kan tuntuɓar mutane sama da 90 waɗanda suka haɗa da ma'aikatan kiwon lafiya da sauran al'umma kan yiwuwar kamuwa da cutar. Wannan shine karo na biyu da aka gano cutar da aka yi wa take da zoonotic a turance a yammacin nahiyar Afirka, bayan da ƙasar Gini ta tabbatar da an samu mutum guda da ya kamu da cutar a bara. A baya an sami rahoton ɓullar cutar ta Marburg a Afirka ne a ƙasar Angola, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Kenya, Afirka ta Kudu da kuma Uganda. Cutar Marburg cuta ce mai saurin yaɗuwa a cikin mutane wanda ke cikin rukunin cututtuka kamar cutar Ebola, kuma jemagu ke yaɗawa ga mutane. Cutar na yaɗuwa ne a tsakanin mutane ta hanyar haɗuwar ruwan jikin da wanda ke ɗauke da cutar. Ƙwayar cutar na da tsanani kuma alamominta sun haɗa da ciwon kai, zazzaɓi, ciwon jiki, aman jini da zubar da jini. A halin yanzu dai babu wasu allurar rigakafi da aka amince da su kan cutar. Sai dai ƙwararrun likitoci sun yi imanin cewa duk da haka yawan shan ruwa na inganta damar rayuwa. Domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu kan kiwon lafiya, shawarwari da kuma nasarorin da ake samu a fannin, ku kasance tare da Muryar Amurka ko ku ziyarci shafinmu na voahausa.com. Kuna iya bibiya ta ta Twitter @shama4real. To masu kallon mu, abin da ya sawwaka kenan a wannan makon. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masalam.